الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Allah shi mana muwafaka. Game da wani bidiyo da na saki akan abin da ya shafi mata masu zuwa gidajen boka, masu zuwa wajen 'yan bori, masu zuwa wajen 'yan tsubbu da sunan wai malamai. To ga idan aka ba da shawara ko aka yi bayani, to yana da kyau kuma a faɗi abin da ya kamata wanda za a yi samu kariya da kuma addu'o'i. Kamar yadda muka sani, shi addinin Musulunci bai bar komai ba. An fito da komai, an yi bayanin shi dalla-dalla, komai an bayyana, sai dai kai ka tsaya ka ƙi a fahimta abin da aka gaya maka ko kuma ka bi son zuciyarka. Amma komai an riga an fitar da shi. In za ka shiga bayi akwai addu'a. Da kafar me za ka shiga bayi? Ana shiga bayi da kafar hagu, ana fita da kafar dama. Ana shiga masallaci da kafar dama, ana fita da kafar hagu. Ana shiga gida da kafar dama, ana fita gida da kafar dama. Ha? In za ka kwanta akwai addu'ar da za ka yi. Idan za ka tashi akwai addu'ar da za ka yi. In za ka fita gida akwai addu'ar da za ka yi. Duk wasu addu'o'i ne na tsari wanda za su taimaka maka kuma masu sauƙi. Qul huwallahu, Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu. In ka wa'annan ka dingi maimaita su a cikin al'amuranka, za ka samu duk abin da ake, duk sharrin mai sharri da jifan mai jifa, in Allah da zai yi ta yana wucewa. Sannan itatuwa da ake amfani da su da ganyayyaki da sauyoyi, akwai abubuwan su ma da su kuma tsari suke badawa, abin da ya shafi mutum da aljani gaba ɗaya. To wannan abin da zan ba da sunan shi ƙaiƙayi koma kan mashekiya, maganin muguwar kishiya, maganin wato mugun makwabci. Laraba mu da mugun makwabci da muguwar kishiya, wanda su kana ta harkokinka amma ba sa son su ganka ne. Magana ka kawai in suka ji za su ji gabansu ya faɗi, za su rikici. Saboda me? Kai ka riƙe Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su kuma suna can suna ta kulle kulle. Sannan wannan zai taimaka musamman abin da ya shafi jinnu na ashik da jinnu mai shafar jikin mutum, ga rabin jikin mutum ya shanye. Abubuwa ne guda uku wanda za a samo su a riƙa sha ana wanka. Da farko za a samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda. Sannan za a samu tazargade, tazargade. Sannan za a samu jema. Jema tana nan kamar jijiya ta abin ga mai ake kira ta dawa, bishiyar dawa, karan dawa yana da jijiyoyi can ƙasa. To za ga jema haka take. Ka je wajen masu sai da magani ka ce su baka jema. Ka je wajen masu sai da citta da masoro da kanumfari ka ce su baka tazargade. Tazargade ɗan koli su suke sai da tagargade, ana ɗiban shi haka. Su ukun nan za ka samu. Sai ka haɗa jema da tazargade, sai a dake su su zama gari a tankaɗe. Sai a ɗauko garin habbatus sauda sai a yamutsa, sai daidai gwargwado duk yadda ka haɗa shi, sai a riƙa ɗibar rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali, sai a dafa shi. In an dafa shi da ruwa kofi ɗaya.
Sai ka raba ruwan biyu, bacin ya huce sai ka sha rabi da safe, ka sha rabi da yamma. Ko kuma ka ɗibi kwatan ƙaramin cokali ka zuba a kofi, sai ka zuba nono, sai ka juya, sai ka sha so ɗaya a rana. Ina fata an fahimci bayanin. Ko ka ɗibi rabin ƙaramin cokali ka zuba shi a tukunya, sai ka zuba ruwa kofi ɗaya babba, ka dafa, ka tace, sai ka raba ruwan biyu. In ka karya da safe ka sha rabi, da daddare ka sha rabi. Ko kuma kwata na ƙaramin cokali ka ɗibe shi ka zuba a kofi, sai ka zuba nono, sai ka juya, sai ka sha su ɗaya. Wannan na sha kenan. Na wanka, za a ɗibi cokali ɗaya ƙarami, cokali ɗaya ƙarami, sai a dafa shi. A afuwan, za a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba a ruwan ɗumi a bokitin za ka yi wanka. Sai kin gama komai, sai ka gama komai, sai a yi wanka da shi. Kullum ka ci gaba da haka. Bi izinin lahi rabbi waɗannan matsaloli zai magance maka su. Kai mutum in farfaɗiya yake, a jaraba masa wannan. Shafar jinnu kowane iri, na makabira, na maita, na waye, a jaraba wannan. Wanda yake da paralyze, ciwon rabin jiki, a jaraba masa wannan. Insha Allahu rabbi za a samu fita. Muna fatan za a gwada. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.